Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 242. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko shine naɗa Na'im Qasim, mataimakin Sayyid Hassan Nasrallah, a matsayin sabon jagora sakatare janar na ƙungiyar Hezbollah, bayan tsawon lokaci ana ta zama a haka ba tare da an ayyana wani shugaba ba, tun bayan da aka riƙa zaton wato Na'im Qasim shine kamar da shawarwari suka haɗu a kansa, kuma ƙarshe ba shelanta cewa shine shugaba ba kafin nan Isra'ila suka halaka shi. Daga baya na aka zo kuma yanzu aka naɗa Na'im Qasim. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato miyagun asarorin da Isra'ila ta tafka cikin ƙanƙanin lokaci daga jiya zuwa yau a cikin wannan yaƙi, ko mu ce wani ɓangare, kasancewar ba komai za mu kawo muku ba. Na ɗaya, ba za mu bayani game da hare-haren rokoki da ake harba akan biranen Isra'ila ba, haka zalika ba za mu yi bayani filla-filla game da wasu abubuwa da aka yi na gumurzu a ainihin wato ko kudancin Lebanon ba. Za mu kawo bayani ne a dunkule game da wasu muhimman abubuwa da suka faru na kashe sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kuma cikin Gaza, inda za mu ji yanda wasu daga cikin jarumai na 'yan gwagwarmaya suka halaka sojojin Isra'ila mutum 20 tare da raunata wasunsu a cikin ƙanƙanin lokaci. Waɗannan 'yan gwagwarmayar duka su uku ne, wasu na cewa su huɗu ne, amma suka wannan jarumta suka nasara akan waɗancan. Kamar da a yau za mu ji yadda aka halaka manyan sojojin Isra'ila guda huɗu da wasu daga cikin kwamandoji. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Isra'ila ta yi murna sosai da kashe Hassan Nasrallah, kuma ta yi alfahari da hakan, domin tana ganin kawar da Hassan Nasrallah wata ƙofa ce da za ta kai su ga yin nasarar kakkaɓe 'yan gwagwarmayar Hezbollah. Game da Isra'ila ɗin ta yi alfahari tare da murna da kashe Yahya Sinwar, domin suna ganin kashe Sinwar ɗin wata ƙofa ce da za ta kai ga kakkaɓe 'yan gwagwarmayar Hamas. Sai dai kuma akasin abin da take zato shine biyo baya, domin kuwa 'yan gwagwarmaya sun ƙara hoɓɓasowa, an sami wato ko sake rincaɓe wannan yaƙi ta yadda Isra'ila take ci gaba da tafka mummunar asara bayan waɗannan kisan killa. Game da ɓangaren Hamas, har yanzu wasu ayyana waye hakikanin shugaba ba, kamar da wasu bayanai suka nuna cewa Hamas ɗin sun taƙaita ko sun dakatar da shelanta waye shugaba har zuwa wani lokaci saboda barazanar kashe waɗannan shugabanni da za a naɗa da suke yi daga Isra'ila. Kamar da ɓangaren Hezbollah aka ji shiru tun bayan kashe Safiyuddin, wanda aka fara Rasha shi a matsayin wanda shine wanda zai zama wato shugaban wato Hezbollah, wanda daga bisani sanarwa ta fito cewa an kashe shi, duk da yake an samu ɓoye-ɓoye. Isra'ila bata shelanta kashe shi a hukumance ba, duk da kafafen yaɗa labaran ta sun faɗa kan, kamar yadda ɓangaren Hezbollah ba su faɗi ba. An ɗauki lokaci mai ɗan tsayi, kusan an kusa wata. Daga baya Isra'ila ɗin a satin da ya gabata ta sanar da cewa ta kashe Na'im Qasim, ta kashe ainihin wato Safiyuddin Hashim Safiyuddin, kama da su ma Hezbollah suka tabbatar da hakan daga bisani. An yi tsokaci game da wa za a saka a matsayin jagoran Hezbollah. Tunani ya fi karkata ga shi kansa Na'im Qasim, kuma Isra'ila ta fahimci hakan, shi sa ta masa barazana, ta yi barazana shi za ta kawar da shi tun bayan da ya bayani na ƙarshe wanda ya tashi hankalin Isra'ila. Ba shakka kalmomin Na'im Qasim kaɗai suna taɓa zuciya, suna iya sawa a razana kafin tasirin banda ma tasirin da yake da shi a fagen daga da irin wato gudunmawar da ya ba Hezbollah a mukamin da ya riƙe gabanin haka. Isra'ila ta yi kirarin cewa Na'im Qasim ya gudu daga cikin Lebanon, zuwa lokacin da take magana ma ta ce yanzu haka yana cikin Iran saboda gudun kada a kashe shi bayan barazanar da Isra'ila ɗin ta masa. Ba ƙara jin wani jawabi da ya shafi Na'im Qasim ba kai tsaye, sai a yau ɗin nan rahoto ya fito, sanarwa ta fito daga Hezbollah cewa sun tsayar da Na'im Qasim a matsayin sabon sakatare janar na wannan ƙungiya ta jihadi ta ainihin wato Hezbollah. Manazarta na ta hasashen menene ka iya biyo bayan naɗa Na'im Qasim. Shin shi ma Isra'ila za ta kashe shi kamar da ta kashe Hassan Nasrallah, kamar da ta kashe Hashim Safiyuddin bayan an fara wato naɗa shi a matsayin wanda a mataki na farko kamar shine candidate ɗan, zamu iya cewa kamar ɗan takara wanda aka karkata ga cewa zai zama jagora na Hezbollah. Za a kashe Na'im Qasim a yanzu bayan an ayyana shi kamar da suka kashe Yahya Sinwar bayan ɗan lokaci da kashe Ismail Haniya, ko kuwa ba za su yi nasara hakan ba? Kasancewar idan muka duba za mu ga cewa da bambanci tsakanin Yahya Sinwar da shi Na'im Qasim, idan abin da Isra'ila ta faɗa daidai ne cewa baya cikin wato ko Lebanon a yanzu. Idan yana cikin Lebanon, Isra'ila tana iya neman bayanan sirri Ta hanyar maciya amana waɗanda da su ake amfani da'iman. Kamar da kuka sani, Isra'ila tana da 'yan leƙen asiri har a cikin Lebanon da cikin Gaza da ko'ina da cikin Iran. Tana da munafukai da suke bata bayanan sirri. Kamar da kashe Hassan Nasrallah ba a ci nasarar gano inda yake ba sai da aka amfani da bayanan sirri, kamar da kashe Safiyuddin. Da haka shi ma idan yana cikin Lebanon, abu ne mai sauƙi Isra'ila ta yi amfani da maciya amana a gano inda yake, a kawar da shi kamar da aka kawar da sauran. Idan kuma baya cikin Gaza, ya ina yake rayuwa? Yana rayuwa a cikin Iran kamar da aka faɗa. Idan muka duba cewa an kashe Ismail Haniya a cikin Iran, sai mu nazari ta wace hanya Isra'ila ta bi ta ci nasarar kashe Ismail Haniya. Da yawa suna cewa an samu bayanai ne na sirri tare da haɗa baki da wasu jami'an leƙen asirin Isra'ila da ke wa Mossad aiki da ke cikin Iran, inda aka gano location ɗinsa aka halaka shi. To bisa wannan za mu ce rayuwar Na'im Qasim tana cikin hatsari, sawa'un a Gaza yake, a afwan, a cikin Lebanon yake ko a Isra'ila, a cikin Iran yake. Matukar an kashe Ismail Haniya yana cikin Iran, aka saito shi aka kashe shi, Allahumma illa sai dai a ce ko abin da wasu suke hasashen cewa Iran tana ji da kamar da haɗin bakinta ta ƙyale aka kashe Ismail Haniya, ma'ana bata ba shi tsaro ba. To sai dai a ce idan wato da bambanci tsakanin Ismail Haniya a wajen Iran da shi wato ko Na'im Qasim, tana iya ba shi kariya, tana iya ba shi tsaron da ba za a iya kaiwa ga inda yake ba. Idan wannan hasashen da waɗancan suke faɗi haka yake, wanda ga dukkan alamu waɗannan abubuwa ne na zace-zace da ainihin wato muna ta zato, ba wata hujja mai ƙarfi da take tabbatar da hakan. Hakika Na'im Qasim mutum ne mai zafi, mutum ne wanda yake da basira. Wasu daga cikin masu fashin baki na cewa Isra'ila za ta yi nadama har ta riƙa cewa ma Allah ya ji kan Hassan Nasrallah, ma'ana za ta riƙa fatan ina ma a ce har yanzu na Hassan Nasrallah ne, saboda koɗar ta za ta ɗanɗana a hannun jagorancin Na'im Qasim. To duka wannan dai koɗawa ce da kwarzantawa wacce mai ƙaunar wanda yake ƙauna yake yi. Ba abin da zai tabbatar da hakan sai yanda salon mulkin sa da shugabancin sa ya kasance da damar da ya samu. Domin ko Hashim Safiuddin, a mun ji abin da Muhammadu Hussaini mai fashin baki a shafin Al-Arabiya, wanda yake ainihin faɗin wato manufofi na Iran a Gabas ta Tsakiya da waɗannan ƙungiyoyi, a yayi hasashen cewa Hashim Safiuddin zai take Isra'ila, zai kai hari Tel Aviv, mutum ne mai zafi, amma kuma ƙarshe dai an halaka shi. A wala Allah Isra'ila tana amfani da wato ko bayanai game da wanda za ta kashe, me tasirinsa a cikin mutane. Idan ta fahimci zai mata hatsari, tana iya amfani da bayanai na sirri na maciya amana ta kawar da shi tun gabanin mai nasarar shirya mata abin da ya shirya. Sai dai Hashim Na'im Qasim ana ganin ko da Isra'ila ta yi yunƙurin kashe shi, kasancewar su Hezbollah sun ɗauki darasi da kashe wasu daga cikin jagororinsu, wanda a guri guda an yi ikirarin an kashe da yawa, duk da ke Na'im ya karyata hakan. Ana ganin za su ɗauki matakin da ko da an gano location ɗinsa, to za su samuwa da masa da gurin da yake da aminci sama da na baya, wanda ba zai yi nasarar wato a yi nasara wajen cin masa ta hanyar hari ba. Ko da an yi harin zai iya tafiya a banza. A taƙaice ne za su iya ɗaukar wani mataki su ƙara tsaurara matakai wanda bai zama dole Isra'ila ta yi nasara wajen halaka shi ba. To kuma dai menene, Allah shi yake tsare mutum, babu abin da ya kamata sama da yi masa addu'a Allah ya tsare shi daga sharrin waɗannan masharranta. Muhimmin abu na biyu da mu tattauna kai kai tsaye shine batun asarorin da Isra'ila ta tafka a Gaza. A Isra'ila ta tafka asarori a Gaza kamar da ta tafka asarori a Lebanon. Sai dai ga wasu daga ciki ba za mu iya tattaro muku komai da komai ba. A yau ɗin ba da jimawa ba, kafin yaɗa labaran Isra'ila, musamman Times of Israel da wasu su suka fitar da sanarwar cewa an kashe sojojin Isra'ila mutum huɗu, har da ɗaya daga cikin manya-manyan ofisoshi na sojojin Isra'ila a sansar a yankin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. An kashe waɗannan sojoji ne a cikin wani gini wanda aka shirya masa harin kwanton ɓauna, inda suka shiga cikin wannan ginin, 'yan muƙawama, 'yan gwagwarmaya suka harbi wannan gini, suka kuma ci nasarar halaka waɗannan sojoji tare da raunata wani babban kwamanda wanda yake tare da su. Wannan shine abin da ya faru, kuma Isra'ila ta shelanta hakan tare da wato sakin hotunan waɗannan sojoji. Waɗannan sojoji na Isra'ila mutum huɗu da aka kashe suna daga cikin mafi hatsarin sojojin Isra'ila waɗanda aka ƙirƙiro a shekara ta 2009 domin haddasa bala'i a ban ƙasa, wato unit na 888. Isra'ila tana ji da su, sun yi tarayya wajen ayyukan rusau da sauran ayyukan fasadi. Bataliya ce ta sojoji masu silke. To dai wannan bataliya an ci mata, an ci nasarar halaka zaɓaɓɓu daga cikin manyan sojojinta har da babban ofisa na wannan bataliya. Haka zalika yana daga cikin babbar asarar da Isra'ila ta tafka. A jiya kafafen yada labaran Isra'ila sun sanar da kashe ɗaya daga cikin manya-manyan sojojin Isra'ila, wato Manjo Gaye Yakub, wanda shi ma soja ne da Isra'ila take ji da shi, wanda kwamanda ne na bataliya ta 52 daga cikin runduna ta 401 a cikin rundunoni masu silke. Shi ma wannan soja ana ji da shi, amma yayin gwamurzu da 'yan gwagwarmaya a arewacin Gaza shi ma ya sheƙa barzahu. Haka zalika yana ɗaya daga cikin asarar da Isra'ila ta tafka kuma ma dai kashe sojojinta tare da raunata Akalla sojoji mutum 20, wasu ruwayoyin suna cewa 19, waɗanda aka ce wasu dakaru ne na Hezbollah mutum uku kacal, yayin da suke cewa mutum huɗu, suka gwabza da waɗannan sojoji mutum 20, suka kuma ci nasarar halaka su tare da raunata waɗanda suka raunata. An ce sun yi wa waɗannan sojoji kwanton ɓauna ne inda suka yi musu shigo-shigo ba zurfi cikin wani sabon ramin gidan ƙasa wanda Hezbollah suka samar, inda waɗannan sojoji suka shiga suna zaton banza ta samu, sai dai sun ci karo da waɗannan 'yan gwagwarmaya mutum uku, inda suka fara gumurzu a ciki, suka fara musayar wuta har sai da waɗannan 'yan gwagwarmaya suka halaka su. Kashe waɗannan sojoji tare da raunata waɗanda aka raunata ba ƙaramar bulala bace ga sojojin Isra'ila, kuma wani darasi ne aka lakana Isra'ila ɗin cewa waɗannan 'yan gwagwarmaya ɗin sun wuce a tumɓuke su cikin sauƙi. Kamar da Isra'ila take takamar gwamnati ce tana da soji, su ma sun zama kamar gwamnati suna da soji. Kawai yaƙi ne ake tsakanin gwamnatin Isra'ila da gwamnatin Hezbollah. Domin tafiyar Hezbollah na nuna cewa nan gaba Hezbollah ita ce za ta zama gwamnati cikakkiya a cikin Lebanon, kamar yadda ainihin wato 'yan Taliban suka zama su ne gwamnati a Afghanistan. Kamar da ake hasashen nan gaba Hamas za su zama su ne gwamnati a cikin Gaza. Duka waɗannan abubuwan masu yiwuwa ne, domin kuwa zaburowar da Amurka ta yi tare da ƙara ƙarfafar Isra'ila da ta ya nuna mana cewa tana jin tsoron kuskuren da ta yi a Afghanistan ya faru ya maimaitu, kamar yadda Biden da kansa yake faɗi. Haka alamu na nuna cewa waɗannan 'yan gwagwarmaya za su zame musu ƙarfin kafa su kafa gwamnati a Gaza da Lebanon. Wannan kuma shine abin da Amurka da Isra'ila ba ta so. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kaɗan ne daga cikin asarorin da aka tafka yayin wannan gumurzu wanda Isra'ila ta yi, wanda muka ce za mu kalele za mu kawo muku abubuwa da yawa, za mu taɓo muku wasu daga ciki a shiri na gaba. Duk da irin ƙarfin da Isra'ila take ƙarawa daga Amurka, kullum Amurka na ƙara surutun za su ci gaba da tallafawa Isra'ila ba tare da bambancewa ba. Me yasa na ce ba tare da bambancewa ba? Kamata ya Amurka ta ce za ta taimaka Isra'ila akan abin da Isra'ila take da haƙƙi. Amma kullum cewa suke za su taimaka Isra'ila su kare kansu ba tare da duba da abin da Isra'ila ɗin take aikatawa ba. Wannan aiki ne da ka'idar mutanen jahiliya, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Mu kuma a musulunci, unsur akhaka zaliman aw mazluman, abin da annabi ya mai da shi shine ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi ta hanyar karɓa masa haƙƙinsa, ka kuma taimake shi in yayi zalunci ta hana, ko in yana shirin zalunci ta hanyar hana shi zaluncin, ko kuma in yayi ta hanyar yin adalci na ka taimaki wanda dan uwanka ya zalunta wajen kwata masa haƙƙinsa. Ita Isra'ila tana a Amurka tana amfani da tsohuwar ka'ida ta jahiliya wacce annabi ya rushe, za su taimaka Isra'ila a kowane hali da nufin Isra'ila ta kare kanta. Kalmar kare kai ta kusa ta zama yaudara, kuma mu ce yaudara ce a fili, duba da uwa ake kaiwa hari, Isra'ila ko ita. Isra'ila ita ce mai mamayar waɗannan birane, ta kutsa, ta kashe mata, ta kashe yara, kuma da sunan kare kai. Waye ya shiga cikin Isra'ila? Hatta hare-haren da ake kaiwa Isra'ila ta sama da ta ƙasa, waɗanda wani lokacin wasu suke yan ɗauki ne, duka hare-hare ne na ɗaukar fansa. Waye ya fara zuwa ya samu wani guri a mahallinsa ya tashe shi, ya tirsasa wa ahalin wajen gudun hijira, ya kafa tasa ƙasar a wajen idan ba Isra'ila ba? Kaga waɗannan Falastinawa su ya cancanta a ce suna kare kai, ba wai Isra'ila ba. To amma da ke abin san kai ne, an aro yaren kare kai da yaren faɗa da ta'addanci an yafa aka ana kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, daga mata da ƙananan yara. Ba shakka nan gaba dole ne tarihi ba zai yafe wa abin da Isra'ila ta yi ba, kamar da ba zai yafe wa duniya akan shirin da ta yi ba kan abin da Isra'ila take aikatawa. Dole ko ba daɗe ko ba jima sai hukuncin Allah subhanahu wataala na kaddara ya biyo baya akan azzalumai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.